يا نساء النبي لستن كأحد من
Saƙo maƙoƙo mun ɗauko kuma za mu isar. Yau shirin namu na ɗauke da wani muhimmin saƙo daga hayin Malam Inuwa 'yar kasuwa, gundumar Jamfalan, ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya. Na neman gudunmawar gina wata islamiyya a cikin yankin nasu domin 'ya'yansu su taso da tsabtataccen ilimin Muhammadiyya. Ita dai wannan makaranta ita kaɗai ce suka dogara da ita wajen samarwa da 'ya'yansu ilimin addinin Musulunci. Dangane da haka ne ma suka yi namijin ƙoƙari don samar da azuzuwa guda uku a filin wannan makaranta. Sai dai kuma a wannan lokaci ƙarfinsu ya ƙare ba tare da sun samarwa da wannan makaranta wajen zagawa ba, wato ban ɗaki. Kawo yanzu azuzuwan da suka gina sun ma ɗaliban makarantar kaɗan, saboda haka ne ma suke miƙo ƙoƙon bararsu ga ɗaukakin al'ummar musulmi da tallafa musu da ƙarin azuzuwa da wajen zagawa, wato ban ɗaki. Ina masu kishin addinin Musulunci da son ci gaban addinin? To ga dama fa ta samu. Ku yi hoɓɓasa da dukiyoyinku wajen gina addinin Allah. Ku sani wanda ka bayar shine naka, wanda ka ɓoye kuwa na magada ne. Masu kallon mu, Hausawa suka ce waƙa dai a bakin mai ita tafi daɗi. Don haka ku biyo mu a cikin wannan shiri ku ji daga bakin su.
Mun fara buɗe ta da yara 35 daga farko. To daga nan kuma tana kan haɓaka, tana haɓaka har muka samu aro. Kaga wannan gidan da kake gani shine wanda muka fara buɗe makarantar da shi. To kuma jama'a suka ba mu goyon baya. Bayan sun ba mu goyon baya kuma muka samu abin da aka samu, muka ci gaba da gini. Hanyar da muka bi ita ce ta taimakon kai da kai mutanen gari da iyayen yara. Shine muka dan samu, aka dan samu abin da aka gina wannan abin da kake gani. To shine yanzu ƙarfin mu ya gaza, muna ta neman taimako a gurin 'yan siyasa da sauran masu abin da muka samu a gurin samu. Shine yanzu muke neman taimako ga hukuma ko masu kuɗi ko 'yan siyasa. Akwai Bayis Ali ya ba mu wannan kwanan da kake gani na sama, shi ba ta Ikara. Eh, shine ya ba mu wannan kaya da kwano dan katako haka. Eh, don ba su gama ba, iyayen yara da sauran mutanen gari su ne ƙarasa wannan buga kwano. 'Yan siyasa, banda mataimakin ƙaramar hukuma, sai ita kanta local government ta ɗan ba mu wasu abubuwa waɗanda ke ba su taka kara sun karya ba, amma Allah ya saka da alheri. Shi ne kawai abin da zan ce, dan ba za mu ware mutum da a ce ya ba mu ba. Yanzu a makarantar nan muna buƙatar abubuwa kamar guda. Na farko, makarantar tamu tana da ƙarancin abubuwa, kuma muna da ƙarancin, mun sa furruka na katako, zago ya cinye, babu furruka yanzu a makarantar. Kuma muna da ƙarancin azuzuwa, ga kuma ba mu da bayi, ga kuma ɗaliban kullum ƙaruwa suke. Abin da ake nufi da furruka, ƙofofi da windika. Ba mu samu, mun samu mun sa na katako, to sari ya zago ya cinye wuri. Shine yanzu dai in kun duba makarantar za ku ga ba ƙofofi, sai ɗan ledoji muka sa. Wallahi mu ne 'yan kwamiti da iyayen yara muka yi su. Ba taimaka mana, mu ne dai muka taimaki kanmu muka yi wannan abubuwan. Shine yanzu muke so a taimaka mana da na.
Menene sunanka? Mustapha Sale. Mustapha Sale, a wannan gari kake?
Yar kasuwa.
Menene
Mu dai muna neman taimako domin Allah da Annabi taimaka mana wannan. Saboda mun yi iyayen da mutanen gari da dai haka iyayen yara sun iya bakin ƙoƙari, kuma ka san halin da ake ciki na tsananin rayuwa. Shi ne muke nema ga wannan masu kuɗi mahukunta su taimake mu cikin da gini zuwa makarantar nan, a ƙara mu nan abubuwan kuma yara nan kuma yara zuwa.
Su waɗannan azuzuwa da kuke